Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 22 ga Satumban 2012 ne aka yi zanga-zangar ƙin fim ɗin ɓatanci ga fiyayyen halitta a Kano. Dubunnan 'yan Shi'a ne suka gudanar da zanga-zangar ƙarƙashin jagoransu na Kano, Sheikh Muhammadu Turi. Masu zanga-zangar suna ɗauke da tutoci da kwalaye da aka yi rubutun la'anta ga Amurka da Isra'ila da kuma dukkanin maƙiyan Musulunci. Bayan da suka kewaye birni, masu zanga-zangar sun yi gangami a filin masallacin Juma'a da ke fadar Sarkin Kano. A nan ne Muhammadu Turi ya gudanar da jawabinsa. Ya ce suna baƙin ciki game da cin mutuncin da aka yi wa Manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, a cikin wani fim ta hanyar fakewa da 'yancin faɗin albarkacin baki. Shi dai fim ɗin mai suna Innocence of Muslims, wani Kirista ne ɗan ƙasar Masar ya shirya shi. Sai dai rahotanni sun ce ƙasar Isra'ila ce ta ɗauki nauyin yaɗa shi, ita kuma Amurka ta goyi bayan fim ɗin saboda ta ce kowane mutum yana da 'yancin ya bayyana ra'ayinsa game da duk abin da yake so. Ɓullowar wannan fim ɗin dai ta jawo zanga-zanga ta ƙin jinin Amurka a ƙasashen Musulmi fiye da 20 da ke faɗin duniya. Kan haka ne Sheikh Turi ya buƙaci gwamnatin Najeriya ta la'anci wannan fim ɗin tare da yanke alaƙa da Isra'ila. Kafin zanga-zangar ta Kano, mabiya Sheikh Ibrahim El-Zakzaky sun gudanar da irinta a Zaria, inda suka ƙona tutocin Amurka da Isra'ila. Haka kuma sojoji a Jos sun yi harbi da bindiga domin tarwatsa dandazon Musulmin da suka haɗu a bakin wani masallaci domin gabatar da irin wannan zanga-zanga. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.